Crypto Solutions. Barkanku da warhaka ‘'ya'yan uwana. Yau a wannan bidiyo ɗin za mu nuna muku yadda za ku maida wato token ɗinku ya zama kuɗi a aljihunku ba tare da ɓata lokaci ba. Kar ku manta ku yi subscribe, ku danna subscribe da alaman ƙararrawa, saboda yayin da duk wani bidiyon mu ya fito, wato za ku same shi da ɗumi-ɗuminta. A wannan bidiyo ɗin mun yi shi ne a yayin da mutane da yawa suka tura mana saƙo cewa suna buƙata su san ya za su yi, wato kullum suna ganin wato coins nasu suna tunanin kamar ba za ta iya zama kuɗi a cikin aljihunsu ba. Sai ya sa muka haɗa musu wannan bidiyo ɗin saboda su ga yadda za su yi su mai da wato duka wani token nasu wanda yake kan wato Binance ya zama wato kuɗi a aljihunsu. Amma muna so mu gaya musu cewa wato su sani cewa shi wato harkan crypto yakan hawa ne kuma ya sauka, saboda haka dole ne su san lokacin da za su sayar kuma su san lokacin da ba za su sayar ba. Saboda haka insha Allahu nan ba da ɓata lokaci ba, a cikin wasu wato steps kaɗan za ku ji wato bayani yanda wato za ku maida dukkan wani token naku ya zama kuɗi kuma ku samu wannan kuɗi a cikin aljihunku ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzun nan za ku ga wato yanda za a yi, kuma za a nuna muku shi ne dalla dalla. Kar ku manta, jin daɗin ku shine biyan buƙatar mu. Kar ku manta ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa saboda samun wannan bidiyo ɗin a kowane lokaci.
Warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau insha Allah yau zan ɗan nuna yadda ake placing, yadda ake selling a Binance. So da farko za ka fara shiga spot, sai ka shiga currency da kake da shi. Alal misali, kana da USD, idan ana transfer ɗin sai ka yi transfer, ka ɗauko shi ka tura shi, sai ka yi selecting ɗin coins ɗin da kake so ka tura a nan. Idan ka yi selecting, sai ka tura shi P2P. So yanzu ɗazu na riga na tura USDT, so yanzu zan saka order sai da USDT. So bacin ka tura, ka tabbatar ka yi transfer, sai ka shiga P2P. In ka shiga P2P, a nan za ga kun ga amount USDT na 545.59. So yanzu so nake zan sai da wannan. So yanzu ya zan yi? So sai in daga nan ƙasa in na taɓa, akwai P2P trading a sama. Na taɓa P2P trading, daga nan ƙasa akwai home, orders, ADS da kuma profile. So a nan wajejen ADS sai in taɓa ADS. So a bacin na taɓa ADS, ADS ɗin zai buɗe. A nan ake placing ɗin advert. So yanzu gashi yana loading, network request timeout. To sai a taɓa post ADS, post ADS. Bacin an taɓa post ADS, a nan akwai buy, akwai sell. So yanzu under sell, so ta da sayarwa zan yi nan shine abin da kake da shi a asset, shi kuma nan kuɗin da kake so a biya ka da shi ne da NGN nake so a biya ni. So a nan sai ka taɓa fixed price kake so ko floating price. So a nan so nake zan saka fixed price, zan saka shi a 488.11 misali. Ga kuma lowest order price. So bacin ka saka, ga kuma abin da kake da shi zaka siyar, ga kuɗin da za a biya ka da shi, sai ka saka next. So bacin ka saka next, yanzu sai ka taɓa all idan duka kake so ka siyar, duka kenan. In duka kake so ka siyar, ga kuɗin da equivalent ɗinsa a naira 266,000. So a nan gurin minimum sai ka saka minimum amount ɗinka. Yanzu so nake zan saka 200,000, ya zama shine minimum amount ɗina. Shi kuma maximum amount ɗina zan saka 266,307. So wannan shine minimum amount ɗina da ɗigo casa'in, a maximum amount ɗina da ɗigo 93. Gashi abin da yake a nan shi na saka a nan. So gurin payment method sai a saka add payment method a nan, sai a zaɓi payment method ɗin da ake so. So idan aka saka, gashi nan payment time limit, payment time limit 15 minutes, 30 minutes, 45 minutes. So yanzu zan saka shi a 30 minutes, ma'ana kafin 30 minutes zan yi confirming ɗin payment limit ɗin, kuma zan yi saki order. So bacin nan, idan kuma 15 minutes nake so, zan iya saka shi a 15 minutes, sai in saka next. So bacin na saka next, gashi aka ce terms will be displayed to the counterparty. You can set remark, you can set counterparty condition, completed KYC registration, counterparty condition, gashi addition third party da haka da sauransu. So sai ka sa OK. Idan kana so sai ka sassaka wannan, kuma baka so shikenan. Holding more than 0.01 will be online, offline now, publish manually later. So yanzu tunda ina online, zan saka shi a online, sai in saka post. So gashi yanzu ya yi posting, yanzu yana loading, yana loading. So gashi successfully posted, your ad has been published and is now visible to other users on once it goes online. Please pay attention to prompts for new orders. So gashi Ga bank method, ga amount ɗin da na saka ya, amma anan na saka 20,000 to 266,000. So da na so in saka 200,000. So bari in bar shi a haka, sai in saka done. Kun ga na saka I'm online, ga yanda zan siyar da dalar, ga yawan dalar da nake da shi, ga kuɗin da zan sayar, limit ina minimum na 20,000, maximum na 266,000. So a nan akwai edit, idan zan yi editing, quick edit, ga edit details, ga share ad, ga view more details. So idan zan yi quick edit, zan iya taɓa quick edit, sai in ɗan yi editing ɗin da nake so in yi. Misali a nan bacin ka saka kuɗin, kamar yanzu yanda ni mistake, kun ga nan zan saka 20,000, sai saka zan saka 200,000, sai saka 20,000. So yanzu zan ƙara zero a nan, zai zama 200,000. In ya zama 200,000, sai in zo in yi gashi gurin maximum amount ɗin da ɗigo bakwai. So sai in saka save. So kun ga na yi quick edit, na yi editing, ina ƙara yin saving. Gashi yanzu yana loading. So quick edit succeeded. Gashi nan 200,000. Kun ga yanzu editing ɗin yanzu ya reflecting a nan. So bacin nan akwai edit details. Idan za ka editing details ɗinka, shi ma ana iya yin editing, kamar details ɗin da ka sassaka, shi ma za ka iya gyaggyara. In kuma babu abin da za ka editing, shi kuma sai ka bar shi a haka. So bacin wannan akwai kuma bayani akan sai kuma akwai kuma bayani shi kuma akan status online. Idan kuma baka offline, za ka iya kashewa. So bacin shi sai kuma types, akwai types: buy, sell, all. Amma ni anan a sell zan saka shi, tunda sell nake so in yi. Gashi nan crypto USDT, sai in saka USDT. Ga status ina online. So bacin kai wannan, shi kenan. Yanzu na yi posting ɗin advert ina. So yanzu anan idan ina so in yi adding ɗin advert, zan iya adding anan, ko kuma in bana so in yi adding, sai in saka shi. Wannan gurin adding ne, so zan yi back tunda ba adding nake so in yi ba. Gashi yanzu yana loading. Do you want to quit? Sai in saka quit. Network ɗina ne yake ɗan fluctuating, shi yasa za ku ga network ɗina yana saka network error, network request time out. So zan yi quitting. So gashi yanzu na saka order. Idan kuka shiga home, under home za ku ga order da aka sassaka. So a ciki za ku ga order da na saka in kuka yi searching. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba mu ikon dacewa. Yanzu ga sunana Abbas A Abdul, gashi nan 8 trade, adadin trade da na yi, ga 57.14% ranking ɗina, ga price, ga komai da komai. To Allah, yanzu presently yanzu ina online, duk wanda zai siya na wannan ɗin zai iya siya. Yawwa. Ga kuma gurin sell, shi kuma idan sell order zan saka, shi ma zan iya saka shi. So yanzu kun ga under sell order shine wanda suke so su siyar. Kuka duba ga farashin, ga abin da suke da shi, ga kuma yacce za su siyar da shi. To Allah ya ba mu sa'a.